دورهم سكنى، سرورهم لقيا، حياتهم قرآن.
Bismillahir Rahmanir Rahim, wa salatu wa salamu ala ashrafil mursalin. Nabina Muhammad salawatullahi alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan darasi namu shine darasi na 26 a cikin wannan wata mai albarka. Kuma darasin zai bayani ne yau akan maganan zakatul fitr. Zakatul fitr zaka ce wacce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya farlta ta. Sadaka ce wacce ta zama wajiba daga lokacin da aka yi buɗe baki, wato lokacin da aka ce an ga wata na watan Shawwal. Saboda haka sai ta zama wajiba a cikin ƙarshen Ramadan kenan. Saboda haka an faranta ta ne duhuratan lissa'im, domin ya zama tsarkake mai azumi minan lagawi, na daga wargi wa rafasu da abubuwan da ya yi na wasanni da shauransu. Asalinta ita ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine ya wajabta ta, kamar tana daga cikin kuma abin da Allah maɗaukin sarki ya faɗa cikin Alƙur'ani mai girma, da Allah maɗaukin sarki ya ce qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbihi fa salla. Saboda haka wanda duk ya tsarkake zuciyar shi, ya tsarkake ran shi, ya rabauta, kuma Allah maɗaukin sarki zai ba shi lada. Amma a cikin sunna, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine ya farlanta ta. Ya zo cikin hadisin Umar bin Khattab, Abdullahi bin Umar bin Khattab yana cewa farada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam zakatul fitr min Ramadan ala kulli nafsin min almuslimin, ala kulli nafsin min almuslimin. A manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine ya faranta wato zakatul fitr, wanda muke kiranta zakar fidda kai ko zakar kono, wanda yake akan kowane musulmi, sawa'un wannan musulmi babba ne ko yaro, mace ko namiji, ɗa ko bawa, wanda yake da ya mallaki abin da zai ci ya kuma har ma ya ragu, to zai cire, wajibi ne akan shi. Kuma ijma'in malamai ya tabbata cewa zakatul fitr, wato zakar fidda kai, wato farilla ce akan kowanne. Malamai sun yi ittifaki akan cewa zakar fidda kai lallai wajiba ce akan kowane musulmi idan zai iya ba da ita akan kanshi ko kuma 'ya'yansa ko kuma matansa a cikin daga cikin dukiyarsa, wannan duka ya zama wajibi. Menene hikima na wajabta zakar fidda kai? Ba shakka akwai hikimomi wajen wajabta zakar fidda kai daga shar'anta ta. Daga ciki akwai tsarkake mai azumi. Duk mutum da yake ya yi kwana 30 yana azumi, ba shakka akwai wasu kurakurai da za su iya shigowa cikin azumin shi wajen yasassun maganganu. Wannan kuma zai zama ya tsaife, ya wanke masa wayannan abubuwa. Abu na biyu, ciyarwa ne ga miskinai. Allah maɗaukin sarki ya kwaɗaitar a ciyar da miskinai a wurare daban-daban. To saboda haka a ƙarshen azumi sai a ciyar da su wayannan miskinai, a wadatar da su daga barin tambaya, daga barin roƙon mutane ranar idi, a shigar musu da farin ciki cikin ainihin zukatansu, saboda bawa ya zama ya je masallaci yana mai farin ciki, ba yana mai baƙin ciki ba. Wannan sunnar mun riga mun rusa ta, mun ruguza ta, ba amfani da ita. Za ka ga cewa a ranar da ake wannan farin ciki za ka samu masu bara. Ya kamata kar a samu masu bara, a wadatar da su, a ba su abinci, a ba su abubuwan da suke da buƙata, su zama su kuma su zama suna yi ne. Ba ina maganan masu bara da suke su neman kuɗi ne, sana'a suka mai da ita ba. A wanda suke su mabukata ne, suna yi ne don su samu abin da za su ci. Amma wanda suka mai da ita a sana'a, wannan ba za ka iya hana su ba, ko ka ba su fanta ba sama sai sun zo sun yi. Saboda haka Allah maɗaukin sarki ya datar da mu. Wannan kuma har yanzu zai zama kuma tsari ne wanda yake masu arziki za su cire wani abu daga cikin dukiyarsu su baiwa fakirai, suna taimaka musu da shi. Saboda haka abu na gaba shine samun lada mai ɗimbin yawa, tana sa a samu lada mai ɗimbin yawa. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa faman addaha qabla salat fa hiya sadaqatun maqbula, wa man addaha ba'da salat fa hiya sadaqatun min as-sadaqat. Wanda duk ya ba da zakar da kai kafin a tafi masallaci, to wannan shine yake kyakkyawan sadaka da Allah zai karɓa. Wanda kuma ya bayar bayan an dawo, shikenan ya ba da sadaka ne kawai.
To ba dai mun ba mu gama magana akan zakar fidda kai ba, saboda haka da lokaci yayi halin shi, amma ku biyo mu bashi a darasin mu na 27 in Allah yarda za mu yi bayani akai. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.
صدورهم سكنى، سرورهم لقيا، حياتهم قرآن.